العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, a wannan Husainiya ta Rasulul Azam, a wannan hauza ta Bakir Ulum wacce ke wannan ƙarƙashin wannan mu'assasa ta Rasulul Azam sallallahu alaihi wa alihi. Yau muna 21 ne ga watan biyu na wannan shekara ta 2021, wanda ya daidai da 9 ga watan Rajab na wannan shekara ta 1442 hijiriya, wanda ke cikin muke shaida ranakun haihuwar Amirul Mu'minin alaihi salam. Kamar yadda kuka sani, Lahadin da ta gabata ne muka yi zama a nan a wannan Husainiya ɗin, wanda ko kuma sati biyu kenan yau, na Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wanda na saba na ce na ɗaukan makaina idan maudu'i ya shafi haihuwar Fatimatu Zahra, saboda malamanmu musamman Imamun Rahil kaddasallahu nafsahu zakiya ya mayar da kaman ranar haihuwar Fatimatu Zahra a matsayin ranar uwa, ranar haihuwar Imamu Ali ranar uba. Sai zamana mu ma muka ce to tunda muna da matsaloli da yawa kuma mukan daɗe ba mu tattauna su ba, musamman matsalolin rayuwarmu ta iyali, kuma ya dace da wannan shekarar ta matsalolin musamman mu a ƙasanmu. Dama corona ta durƙusar da duniya, sai zamana mu tun kafin corona ma muke cikin corona a ƙasarmu, sakamakon wadaƙa da gwamnatocin baya suka yi a cikin ƙasarmu, rashin kan gado na tsarin siyasa. Tun da aka zo an samu damammakin da ya kamata a ce an yi amfani da shi wajen gina ƙasa da kafa tushen da ƙasar za ta bunƙasa, ta yadda idan ta kai tudun mun tsira, duk yadda tattalin arziki ya nemi ya durƙushe a duniya, mu aƙalla mu tsira. To zai zama na ba mu yi haka ba. Ƙasarmu tana ɗaya daga cikin ƙasar da an shigo siyasa sai zama na kowane mutum da irin hadafin da ya shigo cikin siyasa ɗin. Mun samu matsaloli sosai, an samu damammaki. Akwai lokacin da fetur ɗin nan ya bunƙasa, aka samu kuɗi, musamman a siyasan mu ta farko-farkon nan. Daga bayyanar siyasan an samu dukiya mai yawa, wasu sun kuɗance sun yi ƙazaman kuɗi, kuma an samu kuɗin a lokacin ba a yi abin da ya dace ba. Da tun lokacin an yi abin da ya dace sai zama na sata ne. Tun a lokacin irin kuɗin da muka ji labarin an warewa NEPA, makudan suna da yawa lokacin Obasanjo. Da an yi amfani da wannan an gina NEPA, kaga yanzu duk abin da zai zo sai zama kamfanonin mu duk sun tashi, abubuwa sun bunƙasa. Amma ma al'asafu shadid ba ai ba. Don haka sakamakon irin wannan almubazzarancin dama dole sai wasu sun ɗanɗana. To muna ciki wanda muke fatan abin ya tsaya a kanmu, kai ya zama ma ya shuɗe ya gangara har 'ya'yanmu, ya zama na a kanmu ne ma abin ya tsaya. To a irin wannan matsalolin dole muna da buƙatar samawa kanmu sinadarin gidaje, don gaskiyar lamari ana samun matsaloli, rayuwar aure tana taɓarɓarewa. Shi yasa nake so in yi zama har guda biyu. Kasantuwan ranar 25 Ga wannan wata ɗin na biyu da muke ciki shine zai dace da haihuwar Imamu Ali, wato zai zama ran Alhamis mai zuwa ne, shine kuma zai zama daidai da 13 ga watan Rajab. To za mu yi wannan zaman a Dawanau, kuma insha Allah ni zan yi a can a masallacin Masjidin Rasul Azam na Dawanau. Na shirya wannan bahasin da niyan in yi shi a can. Kyawawan nasihu ne ga ma'aurata, sunan darasin kenan, kyawawan nasihu ga me? Ga ma'aurata. Sai na ga a zama ɗaya ba zan iya gamsar da bahasin yadda ya kamata ba, sai na ga dama ce tun da yau Sheikh Sale yana abin nan Dabai yanzu haka, suna nan suna program na Imamu Ali da Fatimatu Zahra a Dabai. Jiya sun yi a Zaria, yau suna Dabai. To sai na ga bari yi amfani da wannan dama ɗin mu amfana. Koya kuka ce? Saboda tsofaffin shiga zai mana amfani mu ma. So wayannan kyawawan nasihu ga ma'aurata, zan amfana da littafi ne da Allama Ayatollah Hadi Mudarris ya rubuta. A ciki zan ɗauko wayannan nasihu ɗin wanda ya sawa suna Kaifa Tus'idu Hayataka Zawjiyya, Subulu Najahil Hayati Zawjiyya, Al'alaqat Zawjiyyah Najiha. Duk an har haɗa su a cikin wannan. Sai na dunkulo duka nasihohin, zan mana samari akan jigajiga abin da zai amfani magidanta, mazanmu da mata. Da yake kaso na farko zai fara da mu ne, kuma la'alla a zama na biyu zai fi shafan ɓangaren mata, amma duka kowane ɓangare in ana maganar shi yana shafan ɓangaren. A cikin littafin ya fara tun daga shafi na, a inda zan ɗauko shafi na 236, yake cewa min alƙalbi ila kulli zaujin wa zauj, kulli zaujatin wa zauj, min alƙalb. Ke cewa wallahi wannan nasiha za ta fito ne daga zuciya zuwa ga kowace mace da kowane miji. Shi yasa na ce kyawawan nasihu game ga ma'aurata. Wa'annan nasihun za su yi mana amfani. Yajibu ala zawji wa zawja an yuhawila ta'allum fi madrasati ziwaj. Abu na farko, dole ne miji da mata su yi ƙoƙarin darastuwa da karantuwa, wato su ɗalibai ne, su yi koyi, su ilmantu a ina? Fi madrasati zuwaj, a makarantar aure. Wato shiga gidan aure makaranta ce mai yalwar gaske. Falaisatul ghariza kafiya fi hazal hayat. Gariza kawai, emotion, nau'i na sha'awa, nau'i na wasu nau'o'i na bukatu, ta yi a lokacin farkon samartaka ko farkon budurci na 'yan mata, kafin shiga rayuwar mutum ya ɗauka cewa wani nau'i ne na aljannar duniya za a shige ta saboda wasu bukatu da jiki ke hukuntawa a wannan lokacin, wanda zai dinga ingiza abin nan samari da 'yan mata su dinga shu'uri da lallai suna da buƙatar wannan rayuwa ɗin. To al'amarin ya wuce haka. Wa huna sawfa nuqaddim ba'd al-irshadat al-'amma lizawjayn. Yace a nan gurin za mu gabatar da wasu shawarwari, wasu irshadat am wanda suke za su game kowa da komai ga miji da mata ɗin. La'allaha takunu isharatu daw'in khadra fi mun'arijat at-tariq fi hayati zawjayn. Yace wannan ɗin zai iya zama kamar wani fitila ce da za a iya ba mutum. Wanne ne yake ba da a ce maka bismillah bismillah a traffic light ɗin nan koriya? Ya ce to zai iya zama wata koriyar fitila ce da za a ishara wa magidanta Maza da mata kan inganta rayuwarsu. To sai ya jero su, muhimmai ne kuma ɗaya bayan ɗaya za mu yi ƙoƙari mu fahimce su. Ya ce abu na ɗaya da ya kamata mu koya a makarantar aure shine tafahum zaujatik. Wannan ana magana da miji ne. To, ka yi ƙoƙari ka san wace ce matar da ka aura. Duk yadda ka santa a wajen zance ba shine ita ba, saboda akwai ɗan barbaru, akwai ɗan ɓoɓɓoye halaye. Kai ma ba haka kake ba lokacin da kake zama. Da wuya mutum ya bayyanar wa matar da zai aura da hakikanin sifar shi ta gaskiya. Shi yasa suke shan mufaja'a. Kila mutum ne mai saurin fushi amma bata taɓa ganin fushin shi ba a lokacin zuwa zance. La'alla ɗaya daga cikin hikimar ba da damammakin zance shine a ɗan fahimci juna ko mun kashinsa, saboda Hausa suka ce in ka san mutum sai kai me yawwa ka ci maganin zama da shi. Shi yasa kamata ya zama zancen ana yin shi ne ta hanya ta waƙi, ba tare da ƙarairayi ba, ba tare da mujamala ba. Ya zama ana tattaunawa ne reality. Ya faɗa mata gaskiya, ita ma ta yi me, ta faɗa mai gaskiya, su yi mu'amala ta gaske. So abu na farko kenan yake cewa ayyuhaz zawju, ya kai miji, zaujatuka imra'atun min a'ilatin ukhra. Dole ka san dai na farko matarka wata mace ce da ta fito daga wani iyalin ba kai ba, ko da kuwa a dangi ne, saboda ai ba mahaifiyarka ce ta haife ta ba ko? Shari'a ya halatta maka auri kanwarka wacce akwai wannan, shi yasa akwai fasila dai. Saboda haka matarka wata mace ce da ta fito daga wani nau'i na iyali, wai ya tamliku ijabiyatin kasira wa salbiyatin aidan. Dole ka san cewa ta mallaki abubuwa masu kyau da marasa kyau, wanda ɗabi'a ne ta ɗan adam wanda ba ma'asumi ba. La tabhasu da'iman an salbiyatiha, kada ya zama kai kana nan kana bin diddigin kana neman gazawarta, inda ta gaza su kake kallo, har ma idan ka rufe zama baka kallon me. Mutum baya zama gaba ɗaya bai da wani nau'i na kamala kwata-kwata, babu. Ya ce kakka dinga neman wannan, bal akid fi nafsika ala ijabiyatiha awwalan. Ya ce in kana son ka ci gajiyar zama da matar ka yi ƙoƙari kakkai tarkizi, kakka mai da himmarka wajen gano aibobi da gazawarta. A'a, yi ƙoƙari ka ainihin gina ruhinka a alaƙarka da matarka wajen gano abubuwanta masu kyau, saboda wannan ne zai ƙara mata kima a me, a zuciyarka. Yi ƙoƙari sifofinta masu kyawu ka zama su kafi bawa muhimmanci a rayuwarku. Summa ta'arraf ala salbiyatiha, bayan ka bawa wancan muhimmanci to yi ƙoƙari kuma ka gane ina ne gazawar ta ciki. Su wayannan da niyan ka san su ne saboda kai maganin su ɗaya bayan ɗaya, kai ƙoƙarin taya ta magance su. Laisa min ajali shay, lokacin da za ka yi ƙoƙarin sanin munanan ɗabi'unta, munanan halayenta, halayenta da ba masu kyau ba, za ka yi ƙoƙarin sanin wannan ne laisa min ajali shay, ba don wani abu ba, illa li kai tusa'idaha ala takhallus minha, sai dan ka taimaka mata dan ta rabu da wa'annan ɗin. Saboda ai za a gina rayuwa, za a haifi 'ya'ya ko yadda take 'yar wani lokacin da ya baka ita, gobe kuma za ta zama uwar wani, kuma uwar wa 'yakka ma, ƙilan ma ta haifo irin ta sak har aka ma. Yau ka auro ta, ka ganta ta burge ka, sai ganta ta haifo maka 'ya irin ta a gidanka. To in kai ƙoƙari ka canza ta, ka raba ta da waɗannan miyagun ɗabi'un, shikenan 'yarka ta tsira. Amma ba haka ba, ka bar ta da waɗannan miyagun ɗabi'un, a ƙarshe za a yi naƙalinsu, in ba a yi sa'a ba hajjikoki, ko ba haka ba ne. Saboda haka jihadi ne za ka yi kai lokacin da za ka yi ƙoƙarin karantan ɗabi'unta munana, amma ba za ka iya rawa ta da su dare ɗaya ba. Ai za ka yi aiki a hankali a hankali, da hikima da dubara da nasiha da shawarwari. Ɗaya daga cikin dalilan irin wayannan darussan da muke ta maimaita su kenan.
Za su taimaka sosai wajen raba ta da waɗannan ɗabi'u. Ka taimaka mata ala takhallus minha, dan tarbi da ita. Sannan abu da ya kamata ka gane, kun waqi'iyan munzu mustahillu hayatika zawjiya, ka zama kana fuskantar reality, wanda mafi yawa waɗannan yara sun fi wanda in mun zo wajen mata a darasin da zan yi na ranar Alhamis insha Allah zan bayyanar da wannan. Dan da matasan yau masu ma suna irin waɗannan, su gina rayuwarsu akan imagination da labarai da tatsuniyoyi da littattafai, ko ba haka ba ne? Akwai wani sunan shi Ahmad Isa ko ana yawan sa shi a littattafai a gidajen rediyo. Eh, kullum za ka gani an ce mata sai ga mace tana bin layin asibiti, lokacin ta ya kai na ganin likita sai ta ce wacce ke bayan ta wuce, saboda wuce ki fara shiga ina nan, ita ta sa wayarta a cikin ɗan kwali tana jin tatsuniya. Saboda haka sai mutum ya dinga rayuwa a alamul khiyal, wata rayuwa a suranta ta wanda kilan in dai za ta samu kilan ba a irin Najeriya ba ma. Kaga an suranta gidan mana, ga ƙoramu, ga fulawoyi, ga waye ga waye. Ana son a kirkiro mishi aljanna, amma ina a duniya yake son ya rayu. Saboda haka da irin wannan nau'in ne ga wata mace masumiya mana wanda zai zauna da ita, ita ma ga miji masumiya wanda babu bacin rai kwata-kwata. Sai an zo alamul waƙi, an zo za a ɗabbaka a rayuwa ta gaskiya, sai a ga abin ba haka ba, kuma sai a yi targima. Ya ce to tun farkon shiga rayuwarka ta aure, kun waƙa'iyyan munzu mustahilli hayatika zaujiya, ka zama kai reality ne. Fala tatawaqqa an tatahaqqaqu al-ittihad bainaka wa bain sharikati hayatika munzu al-bidaya. Kakka taɓa tsammanin a daren farko a lokaci ɗaya matarka za ta iya zama daidai da kai, za ku iya dacewa akan komai daga fara rayuwa, ba zai yi ba, sai an ɗauki lokaci. Au dafa'atan wahida, nan take ka ce kana son ka same ta daidai da muradunka, abubuwan ka ta iya gane su, ba zai yi ba a lokaci ɗaya, sai an ɗauki lokaci. Yi ƙoƙari kan ka zama kai kana da ijabiyatin da za ka yi tasiri a cikinta. Bal ba fi zihnika, ya ce abin da ya kamata sa a ƙwaƙwalwarka, an tawafuq al-atifi, cewa samun muwafaƙa na samun natsuwa ta zuciya, wato zukatan ku su haɗu, ya salzimu ijtiyazu marhala talat aw kasurat, wannan sai ya ɗauki lokaci mai tsawo ko kaɗan. Min al muhawala wal khata, za a dinga ƙoƙari kuma nan a kuskure, gobe a gyara, sai ka daɗe, sai kun yi aiki kafin a isa zuwa ga daidaito. Walaysat li'ibra huna bi an tatahasha kulli tajriba aw an tan'a bi nafsika an kulli ma qad yu'riduka lil khata. Yace a nan lokacin da kake ƙoƙarin ganin ka samu daidaito kai da matar, ba abin da za ka yi la'akari da shi kullum cewa in kun gwada wani abun wai bari kai ƙoƙarin kwata-kwata kai kakkai kuskure ba. A za ka yi kuskure a rayuwa, ku rayu rayuwa ta normal, amma in kai kuskure, abin da ke da muhimmanci shine sai ka gyara kuskuren. Wato za ku ci gaba da rayuwarku, ba tsayawa tsayin daga kana son ka dinga kirkirar yanayin da ba haka kuke ba. Wani lokaci sai an gwada kuskure ba shine laifi ba a matsayin wanda ba ma'asumi ba. Saura akan kuskure bayan an gane kuskuren shine laifi, kuma shine aibi, shine na ƙasa. Amma mutumin da yake son ya ce kwata-kwata zai samar da mutane ba ma'asumai ba a doron ƙasa, Allah ma bai tsara duniya ta zama haka nan. Ma'asumai a cikin halittun Allah subhanahu wata'ala taƙaitattu ne sosai. Shi yasa hadisin nan da ake ruwaitowa, manzo na cewa kullu bani adam khata wa khairul khata at-tawwabun. Ko duka yan adam suna kuskure, amma waɗanda suka fi su ne masu tuba in sun yi kuskure. Yace za ka iya kuskure, balil muhim an tastafida min tajaribika sabiqa. Abin da yake da muhimmanci, ka yi ƙoƙari ka amfana da abin da ka gwada a baya. Ka gwada wani zama a wata tattaunawa Sai ka gane cewa in ka dan fira da ita akan wajen gara halinta akan haka kaza, yanzu za ta fusata ta fita daga hayyacinta ta kasa gane ka. To gobe ya kamata in za ka bullo ka bullo ta nan? Bai kamata ba. Akwai wasu matan wayanda to a hankali ne za ka gane ta, sai ka gane ita ba ta son a yi mata magana ta kaza ko da usulubi kaza. To kamata ya ka ƙoƙari ka gyara, ka canza salo. Kuma idan ita ma tana yi maka magana da irin wannan yana damunka, to ba dole ba ne kai kuma kakkai mata mummunan zato ka ce da gangan take yi. Yi ƙoƙari ka daure, sai ka bi hanyoyin hikima wajen canza ta daga yin wannan. Haka ga Allah ya taimake ka tare na. Ya ce yi ƙoƙari ka amfana da tajirbanka da ya gabata, wa illa wa Allah tukharir da'iman akhta wahida bi aina, kakkai ta maimaita kuskure ɗaya. Haza wannan kenan ila annahu la budda min ar-raghabati sadiqa fi tafahum, kuma dole ne ya zama akwai wani irin ragaba na gaskiya akan fahimtar juna tsakaninku. Saboda idan babu wannan ragaba ɗin ta gaskiya domin fahimtar juna a tsakaninku da ita, to kuma za a samu matsala. Dole ne ya zama na akwai wannan ragaba. Wal amalul mustamirru ala tahqiqit tawafuq, kuma ai ta aiki, wannan aikin kuma ya zama ya ci gaba ba kakkautawa don a samar da daidaito da muwafaka a tsakani. Ma akhdhin nafs bi asbabis sabr wal anat wal musabara, kuma sai kayo kanka tarbiyya, ka riki sabubba na haƙuri. Don gaskiyar lamari in mutum bai yi haƙuri ba zai iya ba, musamman tajirba dangane da mata da maza fa ba ɗaya ba ne. Yawanci inda ta taso da yanayin mata, ko da ma tana da shekaru, wallahi sai ka yi haƙuri, saboda ba a waje ta girma kaman kai ba. Ko da yaushe kana fitowa waje kana haɗuwa da mutane, da yawancin mata hatta manyansu a inda suke haɗuwa za a ga tunaninsu saboda yanayin yadda rayuwarsu take suna da ƙarancin gogayya, ba kamar maza ba. So a nan da za ka yi mu'amala da ita sai ya gansu kamar babban yaro ne. Haka za ka yi mu'amala da mace kamar wani ƙaton mutum ne amma yaro, saboda in ta kwatsa maka magana zai ji ta yara. Saboda haka fa inna hadhihi kulluha darura daruriya, yin haƙurin nan larura ne li tazlili aqabatul hayati zawjiyya, da haka ne kawai za a magance matsalolin zamantakewa na rayuwar aure. So wannan kenan. Abu na biyu da ya kamata a kiyaye shi, ta'allam min az-zawja. Ita ma matar ka mai da ita wacce za ka koyi wani abu ta ɓangarenta. Ya za ka yi ka koyi abu a wajen mata kuwa? Yake cewa innan najaha fi zuwaji yantawi ala shay'in aksar min mujarrad al-usur ala shakhs salih aw sharik al-mula'im. Yake cewa innan najaha, samun nasara, fi ziwaj a aure, yantawi ala aksar, ya ƙunshi fiye da min mujarrad al-usur ala shakhs salih, kawai ka samu mutum salihi kadai bai wadatar ba, aw sharikil mula'im, ko abokin zama wanda kuka dace tare, wannan kadai bai isa ba. Li'annahu yaqtadi aidan, saboda yana hukuntawa kuma an takuna anta nafsuka shaksan salihan aw sharikan mula'iman. Dan ka samu matar kirki saliha, matar da take ƙoƙarin ta yi duk abin da ya dace da biyan bukatunka, to ya isa ko kai sai ka zama salihi kuma kai ma ka zama mutumin kirki. Wani lokaci matsalar daga gare ka da gida ya ki daɗi, kullum kana zargin kowa alhali kai ne. Akwai wasu mutanen ko a rayuwarsu ta yau da kullum za ka samu kullum yana faɗa da kowa, amma kullum shine ma'asumi. A ajazun nas man ajaza an iktisabil ikhwan, kamar yadda Imam Ali ya faɗa, wa a'jazu minhu man dayya man zafara bihi minhum. Kullum duk wanda ya zauna da shi sai ya faɗa. Ana samu a cikin 'yan kasuwa, ana samun su a cikin 'yan siyasa, ana samun su a cikin hatta malaman addini.
Kaga mutum kullum ɗalibansa yau ya faɗa da wannan, gobe ya faɗa da wannan, jibi ya faɗa da wannan, gata ya faɗa da wannan. Wanda ya kamata a ce inda yana ƙoƙari yana tunanin kansa, me ya faru ne kullum a ce waɗannan su ne ba su da gaskiya? Anya zai yiwu a ce kowa ƙinka yake yi? A ya kamata ka koma zuwa ga tunaninka, ina ne ni nake da matsala? In ka ƙi ƙoƙari ka san matsalarka, to ba za ka me ba, ba za ka yi maganinta ba. To in kuma ba ka yi maganinta ba, za ta ci gaba da yinka. Wannan ita ce babban mushkila. Shi yasa a nan gurin dan matarka ta zama saliha bai isa ba, yi ƙoƙari kai ma ka ga kai ma ka zama salihi. Walaysa aisar min an tattahimu zawaj, an tattahimu ziwaj bi annahu nizamun fashil. Yace wani lokaci yana da sauƙi mutum ya tuhumci aure shi ke da matsala, amma zai ce aure ne ke da matsala. Nan ko shi ke da matsala. Yace yana da sauƙi kaga mutum ya tuhumi aure ya ce wani tsari ne fashi. Walakin iza arafna anna an-nasa hum allazina yafshulun. Yace amma idan muka san cewa a'a, ba aure ke da matsala ba, mutanen ne ke da matsala, su ne ke fashali, lazzuwa nafsi, ba auren ba ne. Tabayyana lana anna kulli ma hunalik huwa anna al-fashilina fi hayatihim az-zawjiyya hum allazina yahqiduna ala az-zawaj li'annahu ad-daw' as-sati' allazi tasallutuhu al-hayat ala ash-shakhsiyya. Yace zaka samu cewa waɗanda suke fashilai, waɗanda ba su yi nasara ba, waɗanda suke ragwaye, wanda za ka iya ce musu ragwayen maza marasa hangen nesa a rayuwarsu ta aure, to su irin waɗannan su ne waɗanda suke fashali, suke tuman aure. Yake cewa su ne, ba auren ne ke da matsala ba, su ne. Kuma su ne waɗannan, saboda shi aure ya ce wani nau'i ne na tsari wanda yake tulan filili. Mutum in shi kaɗai ne ba za a san hakikanin halinsa ba, ko za a sani, amma da ya ɗan faru da wata za ka gane shi. Akwai matar da na taɓa jin ana magana take ci, aka ga ta damu mijinta zai aure, ta damu sosai. Aka ce saboda kishiya? Ya ce a'a, saboda yanzu asirin gidan nan zai tunu. Abinda ni na iya haƙuri ba wanda ya sani a tsawon shekaru sama da 30, to yanzu zai bazu. Ita ta yi wa kanta tarbiyya ta yadda za ta iya haƙuri, yanzu ko asiri ya ba. To in kuma waccan ɗin ta kasa zama ta tafi, za ta je da bayani akan kuma yanzu ya gwada auren ta biyu, ba zai ci gaba da zama da ɗaya ba, ya dinga ne ƙara wata, yana tuna wa kanshi asiri kenan. Sai ka ga mutum ya zama baya da sauran kima, da asirin shi ya ɓoyu, alhalin albarkacin wannan salihan matan da ta yi ta haƙuri da shi. Saboda haka akwai irin wannan, ya ce su ne ke ƙin aure, fatakshifu an uyubiha amama mala. Saboda haka sai ga aibobin mutum ya bayyana a fili, wa tazharu naqa'isiha fi wada'in nahar, sai tawaye ya bayyana a ƙuru-ƙuru da rana ga mutanen da ba su da hali. Wal waqi inna az-zawaj kaseeran ma yakunu munasiba li izhari naqa'is an-nas. Yace gaskiya da yawa aure yana zama abin da ke tona tawayar mutane, aw wasilatin lil kashfi an mazahir da'fihim, ko zama hanyar da za a yi kashafin inda raunin mutum yake. Fala tattahimu zawjik bil ghalza aw al qiswa aw su'in niyya in hiya iktashafat fika uyuban. Kakka tuhumi matarka cewa ta cika kaushi, muguwa ce, tana da mugun hali, tana da kaza, saboda kawai ta gano wani nau'i na aibinka da kai baka san ma kana da shi ba. Me ya kamata ka yi? Ka koya daga matarka, la'alla abin da take faɗi gaskiya ne. Ka karanci kanka, ta koma zuwa matan nan sanka take yi, auren nan soyayya ne ya haɗa ku. Zannu bil mu'minina khaira. So idan a matakin farko ka yi mata mugun zato, ka ɗauka cewa Kawai akwai waɗanda da an zo za a gaya musu gaskiya sai ga ya tanaji kai hari, shi baya so a gaya mishi gaskiya. Wannan aibi ne. Kamata ya ka saurari mutum da idan basira, ko da su kakka yake yi, ka yi ƙoƙari ka tanaji ansa ba da niyyan tozarci ba. Wani ba zai ma saurara ba lokacin da ake gaya mai, har a rayuwar shi da iyali. Akwai matan da su ma haka suke, wanda yana da matsala irin wannan mutumin. Kamata ya yi lokacin da ake gaya maka, duk da cewa da gaske ne uslubi yana taimakawa. Uslubi in aka yi maka nasiha cikin mutuntawa da sauransu ya fi daɗi. To amma in dai mutum zai maka nasiha, ahabbu ikhwani ilayya man ahada ilayya uyubi, kamar yadda Imam Sadi yake faɗi, mafi soyuwar yan uwana zuwa gare ni shine wanda ya min kyautan aibi na. Kyauta ma yake kiran abin. In ka gyara ka rabu da aibin, na ƙasa kai ko kamala? Kamala ka samu a rayuwa. To balantana rayuwa ka ta iyali, khairukum khairukum li ahli. Sai matarka ta ga wani aibi a tare da kai, sai ta yi ƙoƙarin ta nushace ka koya. Kakkai takabburi. Hausawa suka ce durƙusawa wada ba gaziyawa wani, za ka tashi da tsawonka. Kuma a gidanku tsakanin miji da mata ma akwai wada. In ka gyara, ƙara samun karɓuwa za ka yi a zuciyar matarka, saboda tana nuna maka cewa ina ma da ba haka kake ba, da zan fi so. Sai tana nuna maka, sai ka fusata, ka tuhume ta. Alhali da gaske ne rayuwar zamantakewa yana da wahala. Akwai ruwan kana da wannan nau'in na matsala, amma kai baka taɓa la'akari da su ba. Don haka kakka tuhume ta lokacin da mata take gaya maka cewan kana da kaza, ka ce tana da su'un niyya. In hiya iktashafat fika uyuban, dan ta kai shafin wani aibi, lan taqtur laka ala bal, baka taɓa sanin kana da wannan ba. Wala tuhammil ala nizami zawaj li mujarrad anna zawjatuka lan tastahsin ba'd tasarrufatik. Kuma kakka zargi rayuwa aure dan kawai matarka bata ji daɗin wasu nau'i na mu'amalarka ba. Bal ijtahid da'iman fi an tara nafsaka min khilal minzari sharikati hayatik. Yace ƙoƙari ka mai da matarka madubi, ka dinga ganin kanka ta hanyar ya take kallon ka a mu'amalarka. Wa hawil an ta'khudh bi tawjihat al-mar'a allati irtadatha laka zawjan, irtadaitaha laka zawja. Yace yi ƙoƙari ka karɓi ra'ayin mace mana wacce ka yadda ta zama matarka, ita ma ta yadda ka zama mijinta. Hatta tuhillu ba'd mashakilika an-nafsiyya, wannan zai taimaka maka wajen magance wasu matsalolinka da kake fama da shi na nafsinka. Ta ayyuka da wasu nau'i na ɗabi'u. Shi yasa ake cewa matan mutum kabarinsa ne, saboda an san kabari wajen riƙe sirri, ko wanda ke ciki wa ya san abin da yake ciki? Babu. Shi yasa wasu ake cewa kabari, ba abin da ya kai kabari riƙe sirri. Wa tasbah rajihar ra'ayi, wannan zai ƙara maka bunƙasa a ra'ayinka, nadiji shaksiya, shaksiya ka za ta ƙara bunƙasa. Wal yakun sha'arika da'iman innal hayatu zawjiyyah sa'ida hiya tilka allati taqumu ala idraki shakhs li mazaya shariki wa uyubi. Yace kullum ka gina a zuciyarka cewa rayuwa mai kyau ta rayuwar zamantakewa na aure, wacce ake samun sa'ada da jin daɗi da kwanciyar hankali, ita ce wannan rayuwar da kowane ɓangare zai gane aibin ɗan uwansa don ya gyara, kai da matar taka. Ma'a qabulihi fil waqti nafsi li tilka al-uyub bi i'tibariha juz'an min muqawamat shakhsiyati sharik alladhi ikhtarahu li nafsi. Yace kuma in amma nasiha ka ɗauka, in an nemi gyara a tsakanin ku da biyu, yau ko ɗanka ne gaya maka gaskiya ya kamata ka ɗauka, ko balantana iyali. Wa huna la budda an udif, ya ce a nan dole mu ƙara, la tantazir an yaji al-hubb منذ بداية حياتك الزوجية حبا ناضجا muktamila. Yace wani lokaci soyayya mai dukka mai zafi ba ta rayuwa, ba ta samuwa daga farkon aure.
Sai yau da gobe ne. Ko da kuwa an ce an yi soyayya, gaskiyar lamari ma musayili ne a samar da soyayya ta gaskiya sosai an ba a gidan aure ba. Ta sha'awa ce wannan, ta suran ba ta waƙi ba ne. Duk soyayya da aka yi ta a wajen kafin aure, abinda zai gasgata ta ko ya ƙaryata ta aure ne, sai bayan an riga an yi aure. Soyayya ingantacciya, lafiyayya, dawwamammiya tana samuwa ne a rayuwar aure, gwargwadon insijami da aka samu tsakanin miji da mata, da fahimtar juna da daidaito. Duk da waje harrakawa ne, sha'awa ne da kyale-kyale da kawar da wasu bukatu. Ita tana da buƙatar miji saboda ta fita daga tawaya na gwagwarci, shi ma yana buƙatar mata saboda ya fita daga me tawaya na me na wannan na ƙasar. Saboda haka macen za ta kammala shi ne, son kansa ne yake yi, yake tsammanin ita yake so, ita ma son kanta take tsammanin me shi take so. Kuma son da ake iya sadaukarwa sai so ya zama da gaske ɗaya ɓangaren kake so, wannan kuma zai samu ne a gidan aure. Za ka ga an ɗinke an zama ɗaya, ta yadda ba za ta dinga fatan gwanda ma ta riga ka mutuwa. Shi ma mijin ya dinga cewa yanzu in wance ta mutu ba in zama ga yau ga na a duniya ba wance, ya zan yi rayu. Aure ne yake haifar da wannan. Sai ya ji ba zai iya suranta yau a ce ga shi a duniya kuma ba wannan matan ba. Aure ne. Saboda haka ya ce kakkai tsammanin to wannan soyayyar daga ya aure, a hankali take samuwa, mu'amala ne. Ni na taɓa aurar da wata da na riƙe irin wannan. Allah ya sa mai biyayya ce, tana da biyayya sosai, ne mata aure. Ta yi 'yan samarinta daban-daban, sai na ga wani wanda ya cancanci, ya cika dukkan kamala. Shi kadai ne wanda da ya zo sai na tambayi mahaifiyarta, sai ta ce ka a gaskiya ita tana ganin bai mata ba a matakin farko. Ni ko na zo na ba ta shawara, na sa mahaifiyar ta dinga jan hankalinta da kyar da kyar, duk tana ganin dai shi irin wannan kyale-kyalen na gayu na ƙarya san ba ruwan shi duk abubuwa, amma ya cika dukkan sharaɗi na kamala. Idza ja'akum man tardawna khulquhu wa dinahu, ni gaskiya na gani a jikin mutum. To yanzu sun yi aure, 'ya'yansu biyu, sun yi shekaru da yin auren. Wani lokaci kwanaki mahaifiyar take tambayanta, ta ce ke akwai matsala? Ta ce wallahi tun da muke ba mu taɓa sa'in sa da shi ba.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wata mata ce shi ya ma san yadda ake faɗa? Shi bai iya faɗa ba. Saboda me? Wa'annan kamalan tsananin so za ka gani, za ta zo gida ta ga an yi wani abu, wani lokaci ta zo ta gani za an yi awara irin na matan, ta dage sai da ta sa za ta iban mishi nata, ta kici. Muka gane, muka ce a me wallahi zan kai mana gida, aka ce a to gashi ki soya mishi nashi daban. Wato soyayyar da yanzu suke yi ta ninninka da can kwata-kwata, kuma za ka ce kamar ba ta ma a lokacin da aka yi auren. To da yawa soyayya jabu. Abin da yake faruwa shine wani lokaci iyayen suna son kai ne a lokacin da za su yi zaɓin, ba suna kallon masalihin su ma'auratan ba ne. To a nan ne ake kuskurewa. Amma idan ya zama na ba a sa son kai ba, an kalli dukkan ƙiyam da daidaito, to insha Allahu za a dace. Saboda soyayya ingantacciya wallahi a gidan aure ake samunta, kuma ita ce mai ɗorewa. Duk ta wajen nan da ake yi, shi yasa yanzu zaka ga samari da 'yan mata ana aure a ce kamar su haɗe juna, ikon Allah ya sako ta. To ai na sha'awa aka yi, bukatun kuma sun biya duka, kowa dama kan shi yake so, yanzu yana kuma neman wani. So kamata ya yi a ƙirƙiri yanayi na daimuma, Kuma wallahi ba abin da ya fi daɗi a rayuwa irin zama da masoyi. Idan mutum ya iya yi nasara wajen mayar da matar shi masoyiye shi, ko ita ta mayar da shi masoyinta na sosai, to za su rayu wani irin rayuwa na jin daɗi ko ba su da komai. Amma in ana zaman doya da manja, za a iya rayuwa a shekarar da shekaru, 'ya'ya sun lulluɓe, kuma dole a zauna, saboda duk ƙa'idoji na ba zai yi a rabu ba suna nan, amma kuma kowa baya son kowa. Ya shigo ko to kenan. Da ta ji sallamar shi ya shigo gida, shikenan bacin ran. Kuma shekaru na ƙaruwa, ƙiyayya na ƙaruwa. Kai ma haka kaga mutum ya ƙosa, yaushe wannan ma za ta mutu, Allah ya sa ita ce ta mutu, saboda ba zai iya sakinta ba. Kila yanzu ƙarfin shi ma ya ɗan ragu, ‘ya'yanta suke kula da shi, saboda haka in ya kuskure ya sake ta za a samu matsala. Amma in mutuwa ta yi fa, kaga dama dole zai ce to ai sai a taimaka, kuma yanzu ga zan dinga zama ni kaɗai ne. Su yaranta ne za su yi mishi kayan laifi, su za su kawo mai wata. Saboda haka tun farko kada mutum ya ce lallai kan mutum ya tsammani soyayya za ta zo da sauri a matakin farko. A'a, ba za ta zo ba. Ko fi haja, lallai sai an ɗauki lokaci. Ila tahayyatin tawila wa tarbiyatin daqiqa, sai an yi tarbiyya da dukka, sai an yi muhawala. Walitazkur inna alayka anta ayyuha zawj yaqa'u al-aba'u al-akbar min hadhihi at-tarbiya. Akan ka ya hau, in kana son matarka ta so ka, to sai ka dasa mata son. Wannan maganan da ake yawan maimaita shi da gaske ne. Ana zuciya an halice ta kan san mai kyautata mata ko da kin mai munana mata. So dole ne wannan mutum hatta ya tahayya ali zawjik an tastakmil numuwa hal jinsi. Yace wannan din yana magana ne akan to da haka abin yake faruwa. Wani lokaci mutum daga fara auren shi yake tsammanin matar shi ma ta iya kai kololuwan yadda za ta iya gamsar da shi, za ta iya yi mai duk abin da ake buƙata a wajen mace. A'a, musamman macen da ta samu tarbiyya ba ta san komai ba, sai a hankali a gidan auren ne ba ta taɓa aure ba. Kai akwai ma zaurawan da wallahi ko da ta taɓa aure, mijinta na farin ma shi ma tunkusu ne. Saboda haka kai ne za ka yi aiki wajen gina ta a rayuwa, hatta ta zamantakewa, ta saduwa. Kai za ka koya mata, kai za ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da ita ta yadda za ta kai ƙololuwan darajar da za ta iya gamsar da kai. Fa inna li'amil zaman ahamiyya quswa, ya ce zamani yana da muhimmanci ƙololuwa fi tahqiqil insijamil manshud bayna tarafayn. Kafin a samu wannan daidaito tsakanin miji da mata yana ɗaukan zamani, yana ɗaukan lokaci. Shi yasa wasu suke ake ce musu sakin sauta gawawa. Gawawa bai riga ya kai lokacin da ya kamata ya amfana da matar ba, ya sakan ma wani, sai wani ya more. Duk wanda ya aure yarinya ya sake ta da wuri, kaga shine ake cewa, Hausa suke cewa sakin wawa ko? Kuma da gaske ne. Abu na gaba yake cewa takayyuf ma'a zawjatik, hawil da'iman an tukayyif sulukika bima yattafiqu ma'a suluki sharikakak. Yi ƙoƙari ka zama kayi yanayin da zai dace da abokiyar zamarka. Fa inna min al-mustahil an yatimmu at-tawafuq bainakuma illa yatanazal kullu minkuma an ba'd anma'i suluki al-qadima. Yace lokacin da kuke rayuwa kowa yana cin gashin kansa, to fa ba za ku iya zama ku biyu yanzu ku rayu kuma kowa yana son ya ci gaba da yin rayuwar da ya a baya ba. Lokacin da da kake kai kadai, irin usulubin ka na rayuwa, in ka ce kai dole shi za ka ci gaba, baka ɗan sassauto ba, ita ma matarka ba ta sassauto ba, to za a yi baran-baran ne. Dole sai wannan ya sassauto, wancan ma ya me ya sassauto, sai a haɗu a ina? Sai a haɗu a tsakiya. Ya ce da haka ne kaɗai za a iya tafiya hatta ta talaƙa ya fi muntasafin tsari, sai ku haɗu a tsakiya. Wa iza kana ba'd al-azwaj yasirru منذ البداية على الاحتفاظ بكامل عاداته القديمة. Wasu mazajen sukan tsaya kyam tun a rayuwarsu ta farko cewa shi ba zai canza ba, yana nan a rayuwar shi ta da. Fa innahu bi zalika innama yu'lim annahu laysa ala istidadin li an yahya hayata zawjiyatin sa'ida. To irin wannan mutumin kamar yana shelanta cewa ba a shirye yake ya rayuwa aure ta jin daɗi ta kwanciyar hankali ba. Mutumin mai ra'ayin riƙaushi haka yake, ba zai canza ba. Ta kunu da ta'awun al-mutabadi wal tafahum al-mushtarak, wanda rayuwa kuwa ta jin daɗi ana samun ginshikanta ne su zama akwai fahimtar juna, akwai taimakekeniya, dole sai ka sassauto. Wasu ra'ayin naka dole ka haƙura da su waɗanda ba dole ba ne. Wala yatazakkar kullum minkum anna az-zawaj as-sa'id innama yanmu fi jawi min ath-thiqati wal hurriya wal ihtiram al-mutabadal. Yace dole ne mutum ya sani cewa lallai auren da ake samun jin daɗi da kwanciyar hankali a ciki dole a samu amincewa juna, akwai wani nau'i na 'yanci, akwai girmama juna. فليس أخطر على السعادة الزوجية من أن يحيا الزوجان في جو قاتم من الريبة المستمرة والتشكيك الدائم. Yace ba abin da yake ruguza rayuwa aure kamar mutum ya dinga rayuwa cikin kunci da mugun zato tsakanin miji da mata, ba amincewa juna, har ma zargi wani lokaci ya shiga. ‘Ya'yan shi nake cinye abincin, amma da ya duba ya ce anya ko ba kyautar kewa, ƙarshen ta ta'i ba ta kai gidansu, musamman ana fama da wannan yanayin. So idan rayuwa ta zama a cikin haka, za a ji daɗin zama kuwa? Kullum cikin zargi, kullum cikin kaza, a'a ba zai yiwu ba. Dole a kaucewa duk hanyoyin da za su haifar da shakka a tsakanin miji da mata, kada ya zama akwai wannan. Sannan malam ya ce unzur ilaiha ka insan, kullum ka dinga kallon matarka a matsayinta na mutum. Litanzur da'iman ila zawjatika ala annaha shakhsiyatun waqi'iyya wa laysa mawjudan misaliyan. Kullum ka dinga kallon matarka cewa mutum ce fa kamar kowa, ba wani abu ba ne kaman robot, ba wani abu ne kaman yar bebi ba. Fa inna akthar ma yuwajihu al-hayat az-zawjiyya fi bidayatiha an yusqitu al-qana' an ash-shakhs al-mahbub fa yabdu ala surati al-haqiqiyya. Yace farkon abin da ake fara sadama a rayuwa aure shine da an yi aure, wannan shamakin, wannan hijabin zai fita. Yanzu kuma yadda kowa yake za a gan shi, musamman yanzu malam wannan makeup din malam ya cuci mata da maza. Kullum an kware ko ka ga mace kana tsammanin ita ne, ashe kullum makeup take yi. Ana iya canza mutum fa, ba suna canzawa ba, ka ga fuskar shi daban shi daban, masu kwallayen nan. To gaskiyar lamari in kana da ya kakka yadda ta dinga canza kalarta na gaskiya da fuskarta ta gaskiya wajen saurayin da yake son ya aure ta. Ya santa a yadda take, in ba haka ba a daren farko da ta kwana da safe sai ya yi tsama lawa wace ce wannan, ko ba haka ba ne, ya nemi ya gudu. Ke ce kuwa saboda kullum akwai wani nau'i na fuska da dogon hanci da ake karawa da mai da tsohuwa yarinya, a ja hancin asiran tashi, sai daga baya sai gan shi a sheƙato ne kuma na nan ne. Kaga wannan ha'inci ne. Alhali in ya so ta a yanda take a hakikaninta to ba matsala. Amma tek ya ce ba wata matsala irin mutum ya bayyana da safe bayan shamaki ya kwarinyi, mutum sai bayyana ba kawai ma a fasalin siffarsa ba, a fasalin hakikaninsa ba, a halayensa. Saboda za ka iya in mutum baka kwana tare da shi ka iya yaudarar shi na lokaci, tun da 'yan wani awoyi ne zai zo, ka ƙirƙiri tek ɗabi'a ko wacce ba ita ce asalin ɗabi'arka ba. Amma aka zauna ana kwana ana tashi a ɗaki ɗaya, a shimfiɗa ɗaya, Da wuya a iya wuce sati ɗaya ba tare da hakikanin kowa ya bayyana ma kowa ba. To a lokacin ne za a samu hakika. To tun farko kakkai mugun tawakku'i, kakka ɗaukan makanka cewa ai horin ne ka aura, a mutum ka aura. Wato wani lokaci tawakku'i mai yawa yana sawa in ka samu akasin haka sai zama maka sadama, sai ka ga soyayya ta zagwanye, sai zama kafin a cicciko ta ta ɗago an ɗauki lokaci, duk mutum ya biya tsane ta. A'a, kai tawakku'in cewa mutum shi mutum ajazi ne ƙwarai, ka yi tsammanin halinta ya zama ya fi haka, ashe ba ta ma da tarbiyya. Da an za ta gaishe ka ga yadda take in ka zo zance gidansu, amma yanzu ta canza. To ga ruwan wani abu da ba haka take ba. To kaga yanzu aiki ya ganka, ashe ba ta samu tarbiyya bayan nan, to za ka yi da ita? Yanzu Allah ya haɗa ku, so sai ka fara jihadi, ƙoƙarin gyara ta, kuma wallahi lada za ka samu. Kuma in ka gyara yau wani, kai mu'amala da ita kamar ƴarka, to kai ma za a samu wanda zai gyara maka ya, zai riƙe maka ita yadda ka riƙe yau wani da amana. Allah ba zai tozarta naka zuri'an ba. Shi yasa har kullum, shi yasa aka ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Zai iya aiki a kowane guri wannan hadisin, har a wannan mu'amala din. Mutum sai ya zama jihadi yake yi, ya kalli wa'annan lamarin. Ba da an kana taraful akhar qad ja'ala minhu malakan Tehran aw ka'inan misaliyan. Da can da yana kallon ɗaya kamar ɗayan ma mala'ika ne, yana ganin shi kamar wani ma'asumi, sai bayyana ashe ba haka ba ne. Wali ta'mudu da'iman ila taqabbul shakhsiyati sharikaka fi hayat ala ma hiya alayhi. Yace kowane ɗaya daga cikin ma'aurata ya tanaji kansa ya karɓi abokin zaman shi kamar yadda yake. In ka san mutum sai ka ci maganin zama da shi, ka zauna da ita yadda take, ka yi ƙoƙari abin da zai canzu na ɗabi'unta wanda ba su dace da kai ba, ka yi ƙoƙari kai ta canzawa a hankali, sai ka amfana da ijabiyatinta, don ba zai zama gaba ɗayanta salbi ba ne ko? To yi ƙoƙari ka amfana, ka more wa ɓangaren da ta ƙware a nan, kuma sai ka dinga haƙuri a ɓangaren da ta gaza. Haka za ka yi ta yi. Duna an tatatallab minha an takuna suratu tabiq al-asr min shakhsiyatik. Kai ƙoƙarin sai ka samu da ita irin ka, a'a ba zai yiwu ba. Sannan abu na gaba, la tansa libaqa wal ihtiram. Yace a mu'amala ana son mutum ya zama mai kyawawan ɗabi'u, shine libaqa, layyinul akhlaq. Ka zama mai taushin ɗabi'a a mu'amalarka da mace, saboda mace gaskiyar lamari ba mu'amalar kaushi ba ne. Mata da yawa, musamman matan masu aikin fos, sun sha kawo mana ƙararsu, matan 'yan sanda, matan sojoji, matan dai masu aikin fos, sai ga yadda ya saba mu'amala da horo kawai. To a gida haka suke yi, suna wahalar da matayensu wallahi. So a nan gurin wanda ya san irin ɗabi'an aikin shi aiki ne irin wannan, sai ya yi wa kanshi tarbiyya dobul kafin ya iya zama da iyalin shi. Sai kaga ya zo ya saba a can yana umarnin na ƙasa da shi, shi mai igiya ne, mai babba ne, irin wannan horon yana son ya dinga yi a gida. Alhali kyautatawa, hatta salon magana, mace ba kamar yadda za ka yi horo a wajen wani ƙato gardi ba ne sai ka yi tsawa sannan yi. A ita sai ta fi ma jin daɗin yin umarnin idan an yi cikin soyayya da kalmomi na shigar da farin ciki, to sai ta fi jin daɗin yi maka ɗa'a, ba da horon kyalantana da ka ce sai ta ɗan firgita. Wannan ɗin bai da kyau. Saboda haka a nan yake cewa tazakkar annahu laysa ahsanu min libaqa, ka sani ba abin da yafi libaqa kyau, shine layin akhlaq fi tahqiqi sa'adati zawjiya, wajen samar da samun sa'ada a zamantakewan aure. Innaha sihru, ya ce wallahi libaqa da kyakkyawan ɗabi'u wannan yana sihirci rayuwa. Allazi yasma'u laka bi an tanfuz ila a'maq sharikika Fi kulli lahza, wannan yana cusa ka a cikin zuciyar abokiyar zamanka a kowane lokaci. Fataqulu kalimatul munasaba fil waqtil munasib, ka dinga zaɓen kalmar da ta dace a lokacin da ya dace, ba duk abin da ya zo maka ba. Kuma wannan gaskiyar lamari wani lokaci, musamman a halin da ake ciki na kuncin rayuwa, yana sa halin mutum ya canza. Ka je kasuwa ba shi ciniki, ma'aikaci ya je dan albashinka baya karuwa, kaya kullum na karuwa. Irin masifar da muke ciki a yau. Saboda haka kullum rashin nan yana cikin abin da yake dode wa mutum, ka ga ranka a ɓace, kuma ɓacin ran wallahi saboda iyalai ne. Dan inda kai kaɗai ne za ka iya haƙuri ko? To sai ka yi haƙuri da wanne za su ji. Yanzu abubuwan da ake samu ba kamar da ba, ko kuwa da wanne za a ji? Kowa yana fama da matsalolin nan. Kuɗin da da 10,000 za su sai maka, yanzu sai ka kashe 20,000. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma albashin ya ƙaru ko bai ƙaru ba? Bai ƙaru ba. Kuɗin shigan yana ƙaruwa, ba ƙaruwa suka yi ba, amma wajen kashe su ya ƙaru. Su kaga a nan gurin rayuwa tana shi yasa su mata in muka zo darasin su za mu ƙara magana kan ya za su taimaka wa miji alkinta abin da Allah ya kawo, samar da dabarbari daban-daban yadda dai za a rayu ba a mutu ba, kuma asiri ya zama a rufe, ba mutum a sa shi ya dinga cin bashin da bai sanya zai yi biya ba. Yanzu matsalar ba bashin ba ma, baka da tabbas cewa kaci nan kaci, mutum ya rasa yadda zai, kamar yadda muka faɗa fa a bayan nan lokacin koronan nan, dab da corona, cewa wani ɗan uwa ya zo neman bashi a shagon mai kantin, shi kanshi an karya shi. Ya zo gurin mutumin yana roƙon a bashi bashin kwanan shinkafa. Mutum ya ce wallahi ba zan iya ba saboda bashi ya yi yawa, duk kayan sun ƙare kaza kaza. Sai je ya tagumi. Sai wani ya zo zai siya, sai ga mutum a ƙasa a gefen shago ya yi tagumi. Sai ya samu mai shagon nan ya ce mishi, wancan mutumin ba mai na gani ya yi tagumi? Ya ce wallahi ya zo neman bashi ne, ni kuma babu. Sai ce auna mishi kwano biyu. Ya je yana taɓa mutumin sai ɓingire ya mutu. In mutum bai kai zuciya nesa ba a yanzu wallahi mutuwa ake. Saboda haka su shugabannin nan na siyasa su tsoron Allah. Allah ya jarabi zamaninsu da mu, suna kirkiran abubuwan da ba gaira ba dalili. Wani lokaci mutane suna mutuwa saboda yunwa, amma shi abin da ya fi damun shi, ya kamata lokacin mulkin sa a ce an yi hanyar dogo kaza, an yi titi kaza, an yi gini kaza, alhali mutane na mutuwa. Haka su 'yan siyasar mu suke ba tausayi, saboda su suna rayuwa a wani nau'i na ɗabaka, talakawa suna rayuwa a wata ɗabaka daban. Ba su san halin da mutane suke ciki ba. Ana cikin hali malam, sai mutum ya rayu da talaka. A matakin farko abin da ya zama wajibi, ya mutum zai jika cikinsa. Gidaje da yawa yanzu da zaka ga yara ana magana mabarata, kaga gwamnati suna ta damuwa da almajirai, wallahi mafi yawansu ba almajirai ba ne daga wani gari, yan cikin garin ne. Saboda iyayensu ba za su iya ciyar da su ba, saboda haka dole yaran su za su je ma su nemo, bayan sun ci kuma su kawo wa iyayen. A haka fa ake rayuwa, amma 'yan siyasa ba su sani ba. Su suna nan ba su raba, ba su rage wa kansu komai na allowance ba, komai na shiga kullum akan talaka yake karewa. Kuma daidai wannan lokacin, banda wannan zaluntar mu da suke yi a duniyar mu, to lahiran mu ma addinin mu su suke bukatan su zaba mana. Saboda Saudiya ta haɗa kai da wasu malamai ta biya, an siyi wasu 'yan siyasa ana son amfani da su, ta nan za a cinno. To wallahi ka rabu da mutumin da yake haƙuri. Idan aka kai talaka bango fa, in ya tashi wallahi ba za su ji da daɗi ba. Wallahi tallahi ƙasar nan za ta yi bindiga. Idan saboda in mutum ya ga to ya zai ga 'ya'yan shi nan sai dai su mutu, ga irin halin da ake ciki, wallahi ba su isa su rayu su.
Zalunci shi yasa ake cewa da kafirci sai Allah ya bar mulki ya daɗe, amma ba zai bari da zalunci ba. In zalunci ya shigo to mulki baya daɗewa. To a irin wannan halin ya za ka yi? Dole ne sai ka kyautata ɗabi'unka a mu'amalarka da gida. Ka daure, kana jin zafin a zuciyarka, amma haka za ka yi, ibada ne. Albarkacin kyautata mu'amala da iyalin nan sai Allah subhanahu wata'ala ya kalle ku, sai ya kawo maka wasu hanyoyin. Shine a nan gurin malam yake faɗa, yake cewa dole ne ka faɗi kalman da ta dace a wajen da ta dace, wata tasarrafu ala nahawil almurdi fi kulli munasaba, kai dukkan tasarrufin da ya dace wanda zaka shigar da farin ciki wa 'ya'yanka da iyalinka a kowane munasaba. Wata tajannabu asbabil khata wa dawa'il istidam fi kulli saghiratin wa kabira, ka kaucewa abin da zai haifar da rigima tsakanin kai da iyalanka, abin da zai sa ma har ta saba maka ba sai kai wannan umarnin ba. Wani zai ga abin da bai ta kara karya ba, zai iya tashi ya ɗauko abin shi, tana cikin wani abu sai ya ce ke ɗauko min kaza, kan ba ta ɗauko ba a ta rigima. A maimakon sai ka haka tashi kawai kai ɗauko kayan kama, ba ma sai ka yi horon ba balanta ba shi kenan ba. Duk abin da za ka kaucewa abin da zai haifar da matsaloli a gidanka, yi ƙoƙari ka yi. والزوج اللبق الذي يعرف كيف يلبس لكل كيف يلبس لكل حال لبوسها, ya ce miji mai wayo, mai hankali, mai bin abubuwa cikin hikima da dubarbaru da kyawawan ɗabi'u, wanda ya san yadda zai yi mu'amala da kowane yanayi, huwa aqrabu zuwaji jami'an ila atabi sa'ada. Yace to wannan namijin shi fi kowane daga cikin mazaje kusa da samun kwanciyar hankali da sa'ada a gidan shi na aure. Fa inna libaqa litatahaqqaqu fi hayati zawjiyya ma la tuhaqqiquhu al-jamal aw al-mal. Yace kaga kyawun ɗabi'u da kyawun hali yana iya samar da farin ciki da kwanciyar hankali a rayuwar auren da kuɗi da kyau ba zai samar da shi ba. Kaga mace tana zaune da miji mummuna amma tana tsananin son shi kuma bai da komai. Saboda ne? Saboda kyawun ɗabi'u. Ga wata can tana raye da mutum kyakkyawa, ga dukiya, amma a duniya ba wanda ta tsana kamar shi. Saboda me? Saboda mugayen halaye. Li'annaha al-kafila bi an tudmina lil zawjayn as-safa was-sakina huɗu al-bal. Yace wannan din shine ke maye gurbi wajen samar da lamunin kyakkyawan zama, kwanciyar hankali da kyakkyawan natsuwa a kwakwalwar mazaje da matayensu. Walamma kanat sa'adatu zawjiyya laysa minha bal kasban. Yace da yake rayuwa aure ba kyauta bace, ƙoƙari ake a samo da ita. Ba haka kawai kyauta za a yi maka ba, a'a, kai ne za ka samar da wannan kwanciyar hankalin a rayuwarka ta aure. Fa inna la budda li zamani hadha al-kasb min tadafur kull min az-zawj wa zawja fi sa'in hasisin min ajli al-amal ala tahqiq asbab takayyuf. So kenan dole miji da mata su yi duk abin da za su yi su ga sun ƙarfafa alaƙar su, sun kauce wa tajannubu da wa'id sira wa ziyadati awamil tawafiq, su kauce wa abin da zai haifar da matsala. Wani lokaci ka ga mutum da kan shi zai kirkira abin da zai haifar da matsala a gidansu. Mai hankali zai wannan? Ba zai yi ba. So yi ƙoƙari da halin da za a yi ya zama gidanka yana cikin kwanciyar hankali. Talaka in bai samu natsuwa a gida ba yanzu mai rage mishi? Shi Aso Rock ɗin shi kenan gidan iyalinsa ko? Nan ne aljannar duniyarsa. Ish alhadir faqat. Wannan abu yana da muhimmanci. In za ka rayu rayuwarka ta iyali, rayuwarka ta yanzu za ka yi, ba ruwanka da rayuwar da ta wuce. Musamman a ce ka taɓa yin aure ko kuka rabu da matar ko abin da ya kama da haka nan, ko da mata na nan, ka zo da sabon matar ka kana ta gaya mata ta yi abu, ka ce Allah sarki wance, tana yaban ɗayar. Idan ka auri bazawara sai tana yaban tsohon mijinta, za ka ji daɗi? To kamar ba haka kake mata. Ko ka yi wata rayuwarka ta baya wacce shafinta in ta sani ba zai mata daɗi ba, kana wa Allah ka gaya mata. A ce kai ɗan shi'a ne, da a samartaka ka kayi mutu'a, Kaga ce kai, ai wallahi wata mata da ne mutu'a da ita, ka zubar da kima ka a wajen matarka, ka gaya mata. Kullum sai ta tuna wannan. Bai kamata tun farko ba. Alan salin doktor afwan, magana ya gida afwan. So kaga mutumin da ya wannan ba ƙaramin kuskure yayi ba. Bai dace ba ka zama ka cusa wa matarka rayuwarka ta baya wanda ta riga ta wuce kana ba ta labari. Tajannib mastata'ta alhadis an al-madi. Yace duk abin da zaka iya ka nisanci ba da labari da maganar da ta wuce. Fa inna kulli isharatin ila silatika sabiqa aw hayatika al-gharamiyah al-madiya hiya min masabati darba qadiya tuwajiha ila samimi hayatika zawjiya. Yace duk lokacin da ka ba da labarin wata soyayya da kai a baya, rayuwarka ta jin daɗi a baya da ta riga ta wuce, yanzu kana son ka zo kana ba wa matarka labarin wannan, kuskure ne, ba ruwanka da wannan. Kaman kana dukan gidan aurenka ne yanzu kana son ka rusa shi da kanka. Walaysa min al-libaqa fi shay an tuqarin fi kulli munasaba bayna zawjatika wa zawjati sadiqik aw jarik aw qaribik. Wannan sai yara kilan. Yace baya cikin hikima da wayewa da mutunci mutum ya zama yana kwatanta matar shi da mata aboki ko matan makoci. Ke ba kya ganin irin su wance ga yadda suke rayuwa? Ha, ba bukatan wannan. Har zuwa ƙarshe. Wa iza kunta qad tazawwajta lil marrati thaniya, idan aurenka na biyu kenan, fala tuzakkir li zawjatik, fala tazkur li zawjatika al jadida bi anna laha nazira tafuquha aw tafdiluha. Kakka ce ai matarka ta da ta hita, kakka gaya mata wannan. Wa alam annaka anta nafsaka lan tartah kaseeran li mantiq al muqarana. Kai ba za ka ji daɗi ba da za ta gwama. Law anna zawjatika ko zawjik ittakhadhat min salahan madiyan tuwajihuka bihi fi kulli lahza. Ta taɓa aure, kullum ta dinga baka labarin tsohon mijinta. Ka san auren ba zai daɗe ba, ya samu matsala. Yace itihal ihtimam, ka muhimmantar da matarka, kakka mai da ita hamushi a rayuwarka. La turakkis kulla ihtimamika fi manhatika faqat. Wasu mutanen harka aikin su kaɗai ne a gaban su, ba sa lura da cewa matan ma suna da haƙƙi. Ya tafi ofis da takaddun shi ya yi aiki, kuma in ya zo ko da yaushe da ta zo ya kore ta, ya ci gaba da harkokin aikinsa kaɗai ne a gabansa. Eh, aikin yana da muhimmanci, amma a daidai lokacin kuma ka samar da wani lokaci wanda nata ne, musamman mu ɗalibai. Kana da bahasinka, in ka koya wa matarka za ta iya ganewa lokacin da kake tarkizi akan wani bahasi, ita da kanta za ta taimaka maka ta sama maka hudu'i ne makan kai bahasinka. Amma ba ka ya tsine ta ba, ka hantare ta ba. Ya ce kakkai wannan. Ba a ce ka yi watsi da mutane ba, amma ka dinga samar da wani lokaci na zaman gida tare da iyalanka. A ce ba a ce don kayan aure ka yi watsi ba. Sannan wani abu muhimmi shine kun ƙauyen da'iman, ka zama kana da ƙarfi sosai. Mata ba sa son ragon maza mai ƙarancin ra'ayi, ya zama na duk kowane ƙaramin abu zai sa ka canza. Ka zo da faɗa, ka faɗi abu kawai sai ta ce maka a ni ko ina ganin kaza, sai ka ce to naki yafi. Ka zama wai mijinta ce ni in ji Hausa. A'a, ta gane cewa ko da za ta canza maka ra'ayi sai da dalili mai ƙarfi. Na farko, kakka dinga saurin sa wasu dokoki da ka'idojin da ka san ba za ka iya tabbata a kansu ba, saboda yawan kawo doka da canzawa yana raunana idara a gida, yana sa matan sirena, sai ta samu duk wani abu komin kyansa sai ta gwada ta canza. In yanzu ta ƙoƙarin canzawa ka dake, sai ta ce to wato soyayya ta ce yanzu ta rage. Ita ba za ta fahimci ka ba. Amma in ta san kai ƙauyi ne, kana da idara ƙauyiya, harifi nafsika kulli mailin ilal istislam. Sannan kuma wannan ɗin musamman mu a yau a irin matsalolin rayuwa, sai ka zama jajirtacce, in ba ka ba za ma ka iya rayuwa ba. A yana ɗaya daga cikin makaman da makiya suke amfani da shi a ƙasashen musulmi, sanya takunkumi.
Saboda a kashe mutane, a sa maka humumi, a sa maka khawful mustaqbal. Kullum ka dinga tsoro, kana tsoron talauci, kana ganin yanzu ya za ka rayu. Hausa sun ce komin nisan jifa ƙasa za ta zo, kuma ko menene za a rayu, da akwai da babu dai za a rayu. Hausawa sun ce bakin da Allah ya tsaga, to akwai lokacin da za ka hakaito wannan a lokacin don ka sama wa kanka natsuwa. Kuma duk yadda kake cikin kuncin rayuwa wani ya fi ka, ka fi dubu dubu sun fi ka. To kakka zama kana sallamawa. Shine nan ya ce harib fi nafsika, kai yaƙi a cikin kanka, kulli mailin ilal istislam lil hammi wal qalaq. Duk abin da zai sanya ka sallamawa damuwa da samun qalaq, shine wani irin bugun zuciya, shi yake haifar da ma ciwon zuciya. Qalaq, kaga mutum duk ya rude, ya ga kowace ƙofa ta toshe mai. In ka yadda ka ba wa zuciyarka wannan, to wallahi zuciyarka sai ka mutu. Ai wannan ran jari ne Allah ya baka. Yau ko ka rasa komai, to yanzu kana da rai aikai. Wani yanzu yana kabari. To mutum matuƙar yana da rai, to akwai tsammanin samun fita daga kowace matsala. Akwai matsaloli, an rayu a cikin matsaloli daban-daban kuma an fita. Kuma komun matsala insha Allah za a fita. To kakka zama a rayuwa, saboda in kai shugaban gidan ka zama cikin kalak da damuwa, to yaya 'ya'yan gidan za su kasance? Kullum su ganka, matan gida ta ganka cikin damuwa da takura, sai ka sa wa 'yan ƙananan yara hawan jini. Kullum ka dinga yin kyakkyawan zato. Na ji malam yana magana, yana yawan kawo wannan cewa sai Hassan Nasrullah sai alƙa'in ne ya gaya mishi wannan, shi kuma yana maimaitawa, kulli man la turja arja mimma turja. Kullum abin da ba ka ma tsammanin shi, ka dinga tsammanin shi fiye da abin da ma kake tsammani. Wato ka rayu cikin amal, cikin fata da kyakkyawan zato wa Allah subhanahu wataala. Kakka yadda kullum cikin mugun zato, to yanzu filan shi kenan kuma ni da rayuwa yanzu to kaza. Kullum ka dinga mugun zato da matsaloli, kana daskarar da matsalar da kilan ba za ta zo ba. Innama zalikum shaytanu yukhawifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Har kullum akwai wannan nau'in na qalaq. To yi ƙoƙari kakka yadda rayuwarka ta ginu akan qalaq, ko babu sai me, duk halin da kake ciki. Mafi yawan mutane wasu tsoron talauci sai ya kashe su kafin ma talaucin ya zo. Saboda haka sai gaba ɗaya ya samu inhiyari, sai to da samu da rashi din na Allah subhanahu wata'ala ne. Zuhudu Imamu Ali ke cewa li kai la ta'asau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Yace dukkan zuhudu an kunshe shi a cikin wayannan kalmomin guda biyu. Inji Imamu Ali, li kai la ta'asau ala ma fatakum, dan ka rasa wani abu kak bakin ciki ya dame ka saboda rashin. Wala tafrahu bima atakum, dan Allah ya yi maka wani irin yalwa. Akwai wani mutuwa yake in ya samu kazamar riba sai ya haukace, sai zuciyar ta buga. Wani kuɗi ne zai kashe shi. Musamman 'yan caca sun fi haka na a ce ya samu miliyan 100, dala miliyan 100 na caca a ci kaza, yana ji shi kenan zuciya ta buga. To samu da rashi dukkan su ka ɗauke su, ka iya control ɗin zuciyarka ta iya tsananin samu ka ya fitar da kai daga itidalinka, ya zama ka zama farihi cikin masu saƙo saboda wannan. Haka nan kuma rashi kai ya gigita ka, ka dinga saƙo, kai wa Allah mugun zato. Ya ce to sai ka zama haka nan, kar ka zama da'if. Bi an tabdu amama zawjika bi mazhar rajul da'if, ya zama a ƙarshe ka bayyana a gaban matarka wani ragon maza, allazi la yaqwa ala tahammul mas'uliyya, wanda ba zai iya ɗaukan mas'uliya ba. Wa habbaza law harasta ala muwajahati mushkilatika zawjiyya bi ruhi sabr, ina ma da zaka iya fuskantar dukkan mushkilarka ta zamantakewanka na aure da ruhi na dauriya wal anat, Da ƙoƙarin wato tanajin duk wani dagewa, wato anat yana nufin mutum ya dinga jurewa dukkan matsaloli. Ka zama na Hausawa suke cewa da jini a baki ake fitar da mai farin yawo. Iyayen mana da sun fi mu wannan. Za ka ga san baka san ma akwai matsala ba, wallahi akwai. Amma ni ba zan iya tuna na gama mu cikin damuwa saboda wata matsala ta rayuwa, tare da su ma dole sun shiga wannan matsala ɗin, amma ba za ka taɓa gani ba. Ba yara ba sa sani. Amma iyayen yanzu zai iya zuwa ya shiga yaro da duka, har akwai yaran da suke gane su to yadda aka yi babu bai ciniki ba. Uwan ma za ta yi musu ishara ta ce to kun ga babu a fusace, to kowa ya shiga taitayinsa. Zai ga haɗa ɗan ƙanƙanin su ko suna dama za su gane sanda zuwa baba sai su ji ya yi kwafa, yana jin haushin su. Alhali kamata ya ga rahama ne wa'annan yaran da Allah ya bashi. Akwai wa'anda ko nawa za su iya bayarwa don Allah ya ba su, bai ba su ba. A'a, sai ya zama a fusace yana jin haushin su, yana ganin yanzu wa'annan duk su ma cin tuwo za su yi ko so ya zama yana da wannan yanayin. Ana son namiji ya zama haka nan. Lali sa'ama war rataba. A rayuwar aure yi ƙoƙari ka kauce duk abin da zai haifar da rataba, shine gundura. Rayuwar ka kullum ku dinga modernizing ɗinta, tana caccanzawa, ana kirkiran yanayi. Wannan da yake su suna raye ƙasashen Larabawa, za ka yi suna sha'awar irin wannan. Mu dai a nan ba mu da ɗabi'ar tun farko, ko da akwai hali, amma dai yana da kyau. Ga irin su gidan zu ɗin nan suwaye, ba wai birnanci ko rayuwar Turawa ba ne. Ka ɗauki iyalanka da yaranka ku ɗan fita wani waje shaƙatawa, wani lokaci a canza girki. Haka kawai Allah ya maka buɗi. Akwai hoteloli da za ka samu, akwai guraren sai da abinci wanda wannan waje ne na magidanta, ba wasu ago, waje ne na sai da abinci mai daɗi. Ka ce yau ba sai kin yi girki ba da ke da 'ya'yanki, ku samu mota, ko ba ka da abun hawa za ka iya samun tasi ko wani abu, kai shata ku ɗauke ku ku je ko sau ɗaya a shekara ne. Yaran nan ba za su manta wannan ba. Ba shi a rayuwarmu gaskiya. Ya ce irin wa'annan canza yanayi yana haifar da wani nau'i na shauƙi da tunawa. Lokacin da muka dawo daga jamhuriya mun saba irin wannan mako-mako muna zuwa, yara na sun saba jefi jefi zan kai su gidan zuwa, wani lokaci mu je gidan, sai a hankali a hankali abu muka zagwanye muka zama sosai 'yan Najeriya. Muka wani lokaci sai dai akalla na riƙe abin duk sallah dai, da ƙaramar sallah da babban sallah, wannan za mu dage sai mun yi don kan mu manta gaba ɗaya saboda yanayin rayuwa. Alhali da an saba jefi jefi in aka samu wani ɗan dama za a ɗan je. To gaskiya wannan ɗin yana da nashi tasiri ɗin. Wani lokaci kyautatawan ba wai mutum ba zai iya ba ne, wallahi yana samu. Za ka lokacin da kafin a shiga kuncin rayuwa yanzu akwai damammakin, amma ba wannan tunanin ne. Fita shaƙatawa da kai da 'ya'yanka, ku je ɗan gidan zu, ku samu wani waje ku zaman ku, kai da yara suna wasa kuna tare, an wuni a wajen gida, ko ku yi abincinku ku tafi da shi. Yana cikin abubuwan da yake ƙara shauƙi da shakuwa a tare da iyalan. Kuma ka fahimci 'ya'yanka, ku zauna tare da su, ku yi fira tare, ba sa manta wannan a rayuwarka. Yana cikin abubuwan da za ka bar musu su taimaka addu'a kana kabari, su ta misin ɗinka lokacin da baka nan, amma baka zauna da su ba kwata-kwata. Kullum sai daren nan za ka zo sun yi bacci. Haka rayuwar mu take. Sai zamana lokacin an saba, kuma mafi yawan mu ba ma iya canzawa. Za ga abin da aka saba da shi nan haka za a yi ta yi. Ko kana tsoron mutane su ce ka zama bature, alhali ba maganar Turawa ba ne. Wannan canjin shine a nan gura yake cewa imal da'iman ala tajannubi asbabis sa'am. Kai da abin da za ka iya don ka kauce wa sabubban da zai haifar da gundura, Fi hayatika zawjiya, a rayuwarka ta aure. Fa innahu laysa asqalu min ala nafs min hayati yashi'u fiha al-milal wa tikrar wa rataba. Yace wallahi rayuwar da aka samar da gundura sosai ba ta da daɗi. Saboda haka ɗan fita nusu ɗan kaɗan ko wani ɗan mufaji'a wani lokaci a sake girki, kana da hali ba Allah ya hore maka, kullum tuwon nan dai za a yi. To yau akwai take away, sai ka kira ta a waya ka ce yau ba sai kin yi girki ba, zan kawo mana abinci. Sai ka je wani hotel mai kyau irin wannan da mutane suna yi, wai yana ta tarawa yaran kuɗin ne ba. Ka ba su kuɗin su ci sun suna da rai, a maimakon su dage ka mutu su sai giwa ta mutu mu kwasa. Gwanda ku ci tare. Ka kira ta a waya ka ce yau ba sai kin zo ba, ka je ka yi musu take away, a so wani abu a zo da shi gidan. Wallahi za ka iya, mafi yawan mutane za su iya wannan. Rashin tsari ne, za ka yan kuɗin da zai kashe ba mai yawa ba ne, ba mu ce ko da yaushe ba. Ɗan hakan da za a yi a zo da abu yara ka ga kowa yana murna, kowa ka so mishi nashi take away shi, a zo a shimfiɗa a zazzauna ana fira ana raha, yara su ji daɗi, ka ji daɗi, ka shiga musu da farin ciki. Duk wannan yana canza rayuwa, yana sabunta ta. Shine nan malam yake kawo, ya ce a maimakon kullum rayuwa ɗaya, ko da yaushe rayuwa iri ɗaya. Mu da ba mu da ɗabi'an tafiya hotel, balantana ka ƙirƙir ka ce ka tafi hotel da iyali, amma shi ma yana ɗaya daga ciki. Musamman a ce akwai iyaye, sai a tura 'ya'ya su je su kwana biyu a gidan kakanni. Ka ɗauki matarka ku canza gari, ko a gari ɗaya ma ku je ku kwana ku wuni a hotel, ranar ba ta girkin komai. Wannan zai sabunta soyayya da sai an shekara an yi ma soyayya sabis, tana tunawa da wannan rayuwa. Muna yi sai turawa su ma in za su yi ko masu kuɗin sai dai su yi da matan banza ba da matansu ba. Mal asafu shadid, suna da guest house, amma wasu su ba da matan suke ba, su ba ne suke amfana da guest house. A ce ya yi tafiya, kilan yana garin, ya je ya tare da Ngozi a wani hotel. Wannan wani ga zunubi, ga lalacewar rayuwa, ga ɓannar dukiya. To irin wa'annan ne. Alhali za ka iya rayuwarka mai tsafta mai daɗi tare da iyalanka cikin kwanciyar hankali. Irib laha an mashairik, yi ƙoƙari ka bayyanar wa matarka da abubuwan zuciyarka. Ɗaya daga cikin al'adun munana shine ɓoye soyayya da nuna ƙiyayya. Ka ƙina ka duniya ta so shi, haka ma ya zo a karin magana. Alhali ba ƙi ba ne ba, ka yi mishi kara ake nufi, amma saboda bahaushe ya fi son ka nuna ƙi, wai sai duniya ta so shi, kai ka nuna mai ƙiyayya. A'a, ana buƙatan bayyanar da soyayya. Imam Sadi ya ce ba abin da ke ƙarfafa soyayya kamar nuna soyayya din. To bayyanar wa matarka, la ta taraddad fi an tu'arrib li zawjik kullama sanahat fursa an hubbika laha wa ijabika biha. Kakkai sakaci a kowace dama da ka samu wajen bayyanarwa da matarka irin san da kake mata. Ta burge ka, nuna mata, ka fito ƙarara ka gaya mata. Fa innal mar'a tartahu ila ibaratil hubb. Yace mace takan ji natsuwa da kwanciyar hankali in ana bayyanar mata da kalmar so. Yuzjiha ilaiha shariku hayatiha, in mijinta na gaya mata, yana maimaita mata wannan, tana jin daɗi. Wa hiya ahrasu ma takunu ala an tata'akkad min annaha la zalat al-fatatu al-jamila allati istata'at yawman an taksuba qalba zawjiha. Kullum tana fu'ata cewa har yanzu ita ce dai wannan yarinyar. Yana ɗaya daga cikin hikima kullum nuna wa mata cewa ka ke dai kina ban mamaki, ni ina mamakin ki, ya ba kya tsufa ne. Musamman in an ci gaba da alaƙa tsakanin mai gida da matar shi, ya gaya mata wannan, ya ce wallahi abin nan yana da ban mamaki, Yanzu mutum kaza ne fa suka fito ta nan gurin, amma kullum sai ka ji shi kamar yau aka buɗe shi. Kalma ce ta sirri tsakanin mai gida da uwar gida. Ka san yadda za ta ji shi a ranta? Saboda kullum suna da mugun zato, kullum tana tsammanin cewa yanzu shi kenan ta gama. To yana daga cikin sadakatul jariya aika shigar da farin ciki wa wani bare ma, balantana matarka. Dan me za ka yi mata ruwan wannan kalma? Kullum ka yi amfani da kalman tajaddud da za ka nuna mata, wallahi ni dai kina bani mamaki, ke kullum dai kina na a yarinyar ki, menene sirrin? Irin waɗannan kalmomi ne masu daɗi kuma masu wani lokaci ka tafi ofis za ka ganta ita kaɗai tana shiru tana ta tuna waɗannan, kuma da gaske ne yana sabunta mata rayuwa, yana sabunta mata ƙuruciya. Amma saboda duk ƙoƙarinta don kai ne, lokacin da kai watsi da ita ba ka jin komai, tana ganin duk abin da ta yi, duk wani gwaninta ba ta gani ba. Na sha faɗan wannan ɗin, kaga mutum ya gama ta shi ta yi kwalliya amma sai kanne, sai ta juya sannan ya kalla da kana wa Allah ka zura ido, ka nuna farin cikin ka ka yaba. Ayatollah Amini na Qum yana yawan maimaita wannan a kalmar shi, yake cewa maza wani lokaci ba sa iya godiya hatta akan abubuwan da mata kan yi, wanda godiya yana shigar da farin ciki. Mace ta yi shara ta gyara guri ba zai nuna jin daɗin shi yaba ba, amma da ta yi kuskure ɗaya zai ambata. Wannan kuma na ƙasa ne. Kamata ya yi wajen yabo ya yawa ya yaba, kuskuren ma ya yafe, amma ba zai yafe ba yabon kuma ya ƙi. Saboda haka nuna mata soyayya, yi ƙoƙari ka nuna ƙoƙarin jan ra'ayin matarka. Ya ce gaya mata wannan, fala taktafi bi an taqulu fi nafsik, ya ce kar ka bayyi a zuciyarka kaɗai za ka faɗa annaha ta'alam annani uhibbuha, kamar ya san Hausa. Sai kakka ce ai ta san ina son ta, in ban son ta zan zauna da ita ne na ruwan tunkusu. A'a, faɗa, bal ifsah laha an hubbik, gaya mata sanka, kana son ta, kama kunta tafa'al fi bidayati adika bi zawji biha, lokacin tana amarya ai haka kake mata. Inna kalimata ana uhibbuki, ya ce kalman nan cewa I love you, ina son ki, kad tafa'al ahyanan fi ila sir fi nafs al mar'a. Yace wani lokaci wallahi tana yin aiki irin na sihiri a zuciyar mace, khususan idza taranat bi dalail al wafa wa imarat al ikhlas, musamman ma idan mutum ya zo da alamomi na cikawa, na mutuntawa da girmamawa. Wani lokaci a ce ka tuna da ranar aurenku, ka ƙirƙiri wani yanayi na wani abu na farin ciki, sai ka zo mata da kyauta ka ɓoye, kai mata bazata, ka runguma matarka, ka sumbance ta, ka danƙa mata, ka ce yau ne faranan kaza ɗinmu. Mu dai gaskiya yawancinmu muna mantawa da ranar aure ko? To yan zamani ya kamata ku manta ga aibi duk kun yi. To za ka samu cewa ba ƙaramin laifi ne ba fararen nan a ce ranar aure ya bujuro baka zo ba. Ga Doktor nan, Dr. Ibrahim ya sani a Iran akan wannan za a yi rigima. Mace a ce wai ranar ya zagayo ranar aurensu bai kawo kyauta ta fulawa da wani abu da zai tuna da cewa yau ina taya ki murna tunawa da idin aurenmu ba, sai ka san akwai rigima. To amma tsakani da Allah, wane ne yake wannan a cikinmu? Kila har mai magana duk mun manta. So duk abin da za mu yi mu jaddada rayuwar. Na farko, rayuwar auren nan ibada ce, rayuwa ce ta ibada wanda mu kanmu za mu amfana. Inna kalimata anni uhibbuk, ya ce za ta yi sihiri musamman ma falimaza tadannu ala zawjik bi hadhihi kalima dan as-saghira, dan me kake wa matarka rowan wannan kalma ya karam, allati la tukallifuka kaseeran, ba za ta kallafa maka wani abu mai yawa ba, wallati qad tahmil fi zini zawjika ma'ani ta'kid al-ad wa tajdid al-hub. Yace amma a kwakwalwar matarka za ta akkada ta ƙarfafa ma'anonin jaddada ƙauna da soyayya da alkawari tsakaninku.
Yaqulu Rasulul A'zam sallallahu alaihi wa alihi, manzo ya faɗa kamar yadda ya zo a Wasaili Shi'a juz'i na 7 shafi na 10, yake cewa qaulur rajuli lil mar'a inni uhibbuki la yazhabu min qalbiha abada. Mutum ya ce wa matar shi ina son ki, I love you, kalli kalman tun lokacin manzo, ya ce ba zai tafi daga zuciyarta ba har abada. Wa inna amalar rasul li qudwa hasana, ya ce ai aikin da annabi ke yi abin koyi ne mai kyau gare mu. Shine ma'abocin risala, yusarrih baina fartaratin wa ukhra an hubbihi lin nisa, yakan faɗi irin ƙaunar da yake wa mata. Wannan kalmar ne aka zo aka canza shi saboda me? Saboda annabawa hamma manzo a ruwayoyinmu cewa babu mutumin da zai ƙara kusanci da Allah sosai ba tare da ya ƙara son mata ba da tausaya musu. Gwargwadon yadda ake gane mutum ya nisanci Allah, gwargwadon ƙasawa shewa mata da rashin tausayin mata. So ba sha'awa ba, akwai bambanci tsakanin so da me sha'awa. In kana da 'ya'ya biyu, an fi son ka fi nuna soyayya da ƙauna wa 'ya'yanka mata akan maza, saboda abin da ke raya 'ya'ya mata soyayya yana ɗaya daga cikin tarbiyyarsu. Sun fi maza buƙatar soyayya, hatta 'ya'yanka, balantana sauran. So ba abin da ke raya mace ya kyautata rayuwarta kamar me? Kamar soyayya. Insha Allah za mu tsaya kammala wannan bahasin kamar yadda na faɗa insha Allah ranar Alhamis a Masjidin Rasul Azam a Dawanau, ranar 25 kenan ga wannan wata ɗin na Juma'a, abin nan watan biyu na wannan shekara 2021, wanda shine zai dace da 13 ga wannan wata ɗin na haihuwar Imam Ali. Ran Alhamis liman za mu zo mun sanar da kai tun yanzu. A ranar zai dace da haihuwar Imam Ali, to insha Allah a nan za mu yi. Kuma rana ita yau Sheikh Salih zai yi zaman shi a nan da yamma za mu yi. Sannan ga Dr. Ibrahim bayan shi kuma Talata da zai biyo baya zai zama a wajen ku a Gayawa insha Allah. Ilahana nas'aluka wa nad'uka bi ahabbil khalqi ilayk محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. Allah dan girman zatin ka wannan matsaloli na rayuwa da ke damun al'umma Allah ka yaye mana baki ɗaya. Allah ka kawo wa ƙasar mu ɗauki. Allah ka yi mana maganin damuwar da muke ciki. Bi haqqil fatiha ta ma'a salawat. Wa alihi wa ajil farjahum. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. النبي.